1446 Hijiriya, kuma yau 9 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya. A zamanmu na tara a wannan majalisi na unguwar Rogo, headquarter Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a garin Sokoto, birnin Shehu, arewa maso yammacin Najeriya. Muna cikin Suratu Yusuf. Yau za mu tashi aya ta 44 kamar da aran ma ya karanta ta yanzu, ya ƙara maimaita mana ita sai mu ba da fassarar.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
To bayan Annabi Yusuf alaihi salam an je an nemi cewa sarki ya ce ka zo, ya ce a je a tambayi waɗannan mata, mata sun ba da amsa, sun wanke Annabi Yusuf. To wa qala maliku, sai wannan sarkin na Misra da ya gane cewa lallai Annabi Yusuf zaluntarsa aka bai yi komai ba, kuma ya ga falalar Annabi Yusuf da iliminsa da hikimarsa da kyawawan halayensa da haƙurinsa da kamewarsa, sai ce ituni bihi, ku zo min da shi daga kurkuku, astakhlishu li nafsi, zan sa shi ya zama cikin keɓantattun mutane na ni kaɗai, ba ma zan bari ya zama aikinsa yana da alaƙa da wani ofis ba bayan ofis ɗina. Zai zauna a ofis ɗina ko kuma zai zama a wajena yake karɓar umarni, in ya so sai ya zama ni nake da iko akan al'amuransa. Domin an ce istakhlasahu li nafsihi, bi ma'ana ja'alahu li nafsihi ko ja'alahu lahu khalisan, ya zama nasa ne shi shi kadai, ba tare da wani ya yi tarayya da shi a cikin al'amuransa. Falamma kallamahu, to aka je aka zo da Annabi Yusuf, aka kawo shi gaban wannan sarki, suka tattauna. Annabi Yusuf, sarki ya saurari Annabi Yusuf, shi ma kuma Annabi Yusuf ya saurari sarkin. To falamma kallamahu, bayan Annabi Yusuf ya yi magana da shi wannan sarkin, ko bayan sarkin ya zanta da Annabi Yusuf, ƙala, sai ya ce da Annabi Yusuf, innaka al-yawma ladaina makinun, lallai yau kai a wajen mu kana da daraja da matsayi, ai zu makanatin, sifa ce mushabbaha ta makunar rajulu idza sara za makanatin, idan mutum ya zama yana da matsayi da daraja sosai. Makinun amin, kuma kai amintacce ne, mun saki jikinmu da kai, ka tambayi duk abin da kake so ka roƙi, duk abin da kake so ka roƙa, ka nemi duk abin da kake so ka nema, insha Allah za ka samu. Na'am.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
To Annabi Yusuf da yake ya fahimci akwai damuwa da take shirin fuskantar garin, wadda damuwa tana buƙatar a mai da hankali sosai wajen tattali, kuma ba wanda ya fahimci abin kamar sa. To anan sai ya fito ƙarara ya nemi a bashi dama domin ya zama shine zai kula da abin da ya shafi taskar garin. Sai ce ƙala, sai ce ij'alni ala khaza'inil ardi, ina so ka wakilta ni, ka ɗora ni, ka bani muƙami wanda zai kula da dukiyar ƙasar baki ɗaya da abincin ƙasar, ministan abinci da kuma ministan kula da sarrafa dukiyar ƙasa baki ɗaya. Inni hafizun, lallai za ka same ni, ni na iya adana dukiya. Amin, hafizun, na iya adana dukiya ta hanyar wato samar da siyasar da za ta iya kawo tsari na gudanar da dukiyar, kuma hafizun, ba zan taɓa dukiyar ba. Bi ma'ana aminun lil khaza'in allati istawda'tani, zaka same ni amintacce ne akan a wannan taska da ka bani kula da ita. Alim, kuma zaka same ni ma'abocin ilimi ne da lura da hattara da kulawa a dangane da abin da ya shafi wannan amana. Idan mutum ya akwai wani mukami Wanda shi yana da ƙudura da ikon da zai iya riƙe muƙamin idan aka bashi, kuma ƙin bashi zai iya janyowa a bawa wanda ba lallai ne ya iya riƙe amanar yadda ya kamata ba, to ya halatta ya nema, kamar da Imamul Mazari, wanda yake da Al-Mu'lim, sharhin Sahihu Muslim, ya faɗa. Duk da cewa Imamun Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama, a Imam Qadi Iyad, Allah ya ji kansa da rahama, wanda shi kuma shi yayi Ikmalul Mu'lim. Kun ga Mazari shi ya ɗauko sharhin Sahihu Muslim ɗin, Al-Mu'lim, duka sun girmi Imamun Nawawi. To da ya mutu bayan ya Al-Mu'lim ɗin, sai ya zama bai ƙarasa ba. Sai shi Imamu Alqadi Iyad ibn Musa Al-Yahsabi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 100 da Ikmalul Mu'lim. To shi ma kuma sai ya zama dai ya bar wani abin bai gama ba. Da haka al-Imam al-Ubbi shi kuma da ya zo sai Ikmalu Ikmalul Mu'lim. Shi kuma As-Sanusi sai zo ya Mukammilu Ikmalul Mu'lim, Mukammilul Ikmal. Da haka akwai al-Mu'lim, akwai Ikmalul Mu'lim, akwai Ikmalu Ikmalul Mu'lim, akwai Mukammilul Ikmal. Inda daga littattafai guda huɗu ne, kuma ya kamata a ce duk ka haɗe su a matsayinka na ɗalibin ilimi, duk sharhin Sahihu Muslim ne. Sai kuma Imamun Nawawi shi kuma ya zo ya nasa Al-Minhaj Sharhu Muslim ibn al-Hajjaj, wanda fa'ajada fihi wa afat. Imam Sahih Muslim ya gamu da Allah ya masa tagomashi da shuruh da yawa, wannan suna ɗaya daga ciki. To a Khattabi shi ma yana da nasa sharhin akan Sahih Muslim. Sannan wannan akwai da ke Khattabi, Buhari da Abu Dawud ya yi, ko za mu ce akwai al-Imamu Ibn Salah, da shi ba sharhi ba za a ce, aiki ne Sahih Muslim din, Siyanatu Sahih al-Imam Muslim. Allah ya ji kansu da rahama baki ɗaya. To shi Alqadi Iyad a cikin sharhin Sahih Muslim, a cikin Kitabul Imara, yake cewa wato malamai sun yi ittifaki akan cewa idan ka tabbatar da kana da ƙudura da iko hatta akan alƙalanci ma, to za ka iya nema, ka fito takara, ka nema, ka ƙwanƙwashi waɗanda suke naɗawar, ka ce lallai kai yana da kyau a naɗa ka saboda za ka iya. Haka Ibnu Rushdin a cikin Al-Muqaddimat wal Mumahhidat, Ibn Rushd al-Jadd kenan, ba al-Hafid ɗin ba, ba mai Bidayatul Mujtahid ba. Shi kuma Al-Muqaddimat wal Mumahhidat ƙasar littafi ne kusan da ya haɗa ummahat na Malikiya baki ɗaya. Allah ya ji kansa da rahama. Shi kuma ya tafi akan haramcin mutum ya nema. To haka a tsaya a asali, saboda jagoranci abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Don haka in an ga ka dace a baka. Balma abin da aka sani game da sani na magabata shine ana ba su suna ƙin karɓa. Akwai waɗanda ba su suna ganin bai halatta ma gaba ɗaya wanda yake da alaƙa da addini ya karɓi wani mukami ko matsayi ba. Abdullahi ibn Mubarak yana cikin wanda suka tsananta lokacin da aka yi wa Ismail ibn Ulayya, Ismail ibn Ibrahim ibn Miqsam ibn Ulayya, al-imam al-alim al-thiqa, wanda yana cikin rijalus sitta, da aka yi masa appointment ya zama shine kamar yanzu a ce ministan tallafi da kuma agaji, humanitarian minister. To labari ya zo wa Ismail, ya zo wa Abdullahi bin Mubarak Alhanzali, Allah ya ji kansa da rahama, ya rubuta wasiƙa ya masa kaca-kaca an dan me zai ba mafa ne ma ya ba shi gan nemo shi aka yi aka ba shi. Ya ce wannan ai ka mayar da kanka ka zama kaskantacce, ka koma kana malinta, ka koma a baka appointment. Ya rubuta masa waƙa ma: ya ja'ilal mali lahu ba, ya ja'ilal mali lahu baziyan yastadu amwalal masakini, ihtalta lid-dunya wa lazzatiha, menene bihilatin tuzhibu bid-dini, aina ruwayatuka fi sardiha an ibn Aun wa ibn Sirini.
Zuwa dai ƙarshe masa kaca-kaca. Da ƙarshe dai yana ganin wannan baitukan na Ibn Mubarak ya resign, ya ce ya fasa. Akan haka aka zane al'imam Abu Hanifa saboda an ba shi alƙalanci ya ƙi karɓa, aka yi matuka. Al'imam Yahya bin Yahya al-Laithi al-Andalusi al-Masmudi, sahibul Muwatta, wanda zaka ya ce wa haddathani Yahya an Malik, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da ya dawo daga Madina bayan ya kwaso ilimin Imam Malik ya dawo, to sarkin Andalusiya sai ya ce to zai naɗa shi alƙalin alƙalai. Ya ce a'a. Aka yi duniyar nan da shi, ya ce baya so. Aka buga, aka buga, ya ce ina. Aka ce to ya za a yi? To yanzu kai ka kawo wanda za a naɗa. Ya ce to in wannan ne ba laifi, zan duba cikin masu tarbiyya da ladabi cikin ɗalibai. To sai ya nuna wanda za a yi wa. To sai sarkin ya ƙara ganin ƙimarsa da daraja, sai ce to daga yanzu duk wanda za a naɗa alƙalanci sai in ka yarda. Wannan shine mafarin da ya sa makarantarsa ta yawaita, ɗalibai suka yi yawa, sai ya zama kusan a Andalusiya ba wanda kake ji sai shi. Mun ga dai yana cikin, ba shine awsaqu tullabi Malik, bal shi matsayinsa ma a hadisi saduqun ne lahu awham. In ya rawaito hadisi, in dai ta hanyarsa ce kadai, to hadisin sai an samu dai wa'yansu dalilai da suke nuna cewa yana da ƙarfi, saboda la yuta'ammalu tafarrudu, saboda yana da kusakurai. Sai za ga ai ana masa istidraki da yawa a cikin Muwaɗɗa, sai a ce wannan kuskure ne kuma ya haya ne ya kuskura. Amma kuma ba shi da ruwaya ko ɗaya a cikin kutubu sitta, ba shi a Bukhari da Muslim, ba shi a Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Amma wannan ko bai hana Allah ya sanya wa karatunsa albarka ba, sakamakon ƙin shugabanci da ya da jagoranci, sai Allah ya karfafe shi. To wannan shine sanadiya hatta mu ma nan kuka ga Malikiya ta zo nan, domin biladu al-Maghrib gaba ɗaya sai ya zanto ilimin Andalusiyan ya tike zuwa gare shi. Mu kuma kun ga musulunci ya zo mana ne ta hanyar Barbar ta biladul Maghrib, su kuma sun tasirantu da ilimin Andalusiya, kusan ma duk a haɗe suke, wanda wannan sai yasa hatta ƙira'a da yake yi ta karatu ta Nafi'u wacce ya koyo a Madina, wadda kuma ita ya ga Malik yake, sai zama ma a wannan yankin ita ake yi. Mu ma sanadiyar da yasa zaka ga a yankin Afirka galibi ƙira'an Nafi'u ake, ko dai da ruwayar Warsh an Nafi Usman ibn Sa'id al-Misri, ko kuma da ruwayar Qalun Isa ibn Mina. Allah ya ji kansu da rahama baki ɗaya. Wannan kun ga yadda malamai suke gudun jagoranci kenan. Domin alhamdulillah matsalar ba wai ijma'i ne akai ba, a'a, ra'ayi ne. In kuma za ka ɗauki ɗaya ɓangaren, sai ga sahabban manzo Allah suna da yawa sun riƙe mukamai. Manzo Allah sallama a lokacin da yake nan da rayuwarsa a cikin al'umma shine shugaban kowa da kowa, kuma a lokacin duk wanda za a naɗa sai wanda yake da kima da daraja. Su sai na Bakar ne waziran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai na Bakar, su sai na Umar ne waziransa, shi kuma Umar sahabbai ya naɗa duka ya ɗora musu appointment. Haka lokacin al-khulafa ar-rashidun kusan mafi yawan mukaman sahabbai ne suke yi. To lokacin da aka shiga addu'al, aka zo daular Umawiyya, shi ba dai zaka ga 'ya'yan sahabbai ne da kuma mutane masu kima da daraja. Haka daular Abbasiya ma haka. To da al'amura suka lalace ne ya zama mulki ya zama daban, nagarta kuma ta zama daban. To sai yasa da yawa daga cikin malamai suka janye akan abin da ya shafi harkar mukami. Amma har yanzu ba laifi ba ne ba idan malami zai iya, kuma aka ga ya dace, kuma aka bashin. Bal ma wasu suna ganin a cikin yanayi irin na lalacewar al'amura, idan aka ga cewa a tsayar da malamin ya nema a irin tsarin da mutane ta'arafu alaihi, wanda bai ci karo da shari'a ba, a iya. Duk da cewa wajibi ne a yi takatsantsan a irin wannan yanayi, a musamman duba da yadda al'amuran suke gudana. Idan aka ce system da tsari ba baya favoring, misali baya ba a yi shi dan mai nagarta ya shiga ya ci gaba da nagartar tasa ba, to gaskiya ya kamata kafin malami ya tsinduma, musamman in sai an nema, a samu masu hankali da nutsuwa da tunani da addini da hattara su kalli al'amarin.
Domin ganin dacewa, domin ba kowane mutum ne yake da capacity ɗin da zai iya ba. To ana Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. A sanya ni, a bani amana, ni zan ci gaba da kula da khaza'inil ard, wato gaba ɗaya taskokin ƙasar baki ɗaya, saboda ina da amana kuma ina da masaniya. Nan ya faɗi wasu daga cikin criteria ko qualities na shugabanci, sifofi na shugabanci. Na ɗaya, amana. Baya yiwa a bawa shugaba, a bawa mutum shugabanci in ba shi da amana. Kuma asali a wanda ba shi da amana ba shi da addini. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal da Musnad al-Bazzar, Abubakar al-Bazzar, da Musnad Abi Ya'la Ahmad ibn Musanna al-Mawsili bi isnadin sahihin kashams, daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah bai taɓa mana huɗuba ba, ya tashi ya mana huɗuba dai ya gama, face sai ya ja kunnen mu yana ce mana: la imana liman la amanata la, wala dina liman la ahada la. Wanda duk ba shi da amana to ba shi da imani, wanda kuma duk ba shi da alkawari to ba shi da addini. Raka amana ginshiƙi ne na imanin mutum. Wanda ya rasa ta kuma ya zama munafiki ma tukunna kafin a zo ma kan yayi mulki ko ba yayi ba. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun. A ruwayar Muslim, wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim, ko wa qala inni muslim. Ko da yayi imani, yayi sallah, yana cewa shi musulmi ne, amma in ya zama idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza atumina khan. In dai mutum yana da waɗannan sifofin guda uku wanda a cikin haka amince masa zai ha'inci, to wannan munafiki ne, munafiki ne. To don haka shugabanci dole sai da amana. Ta kuma amana ta ƙunshi abubuwa da yawa. Farkon abin da ake kira amana shine ka tsaya a kan sharaɗin shugabancin da jagoranci. Akwai shugabancin da tun daga shugabancin ake jin sunan abin da za ka yi. Terms of reference ɗin lies on sunan. Misali, an ce ministan tallafi da agaji, to shin za ka tsaya tsayin daka akan tallafin da agajin? Ministan kaza ko kuma shugaban kaza ko jagoran kaza, to tun daga nan sunan yake fitowa. Sannan kuma akwai manufofi da suka sa dole a nemi jagora a wajen, to ya zama idan ka yana kan manufofin, ya zama dai gazawarka ko kuma kasawarka ba za ta sa waɗanda ke ƙarƙashinka su cutu ba. Wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya zama ba za ka ɗauki komai ba sai da haƙƙi. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk muka ɗora masa wani jagoranci sai ya ɓoye wani abu wanda bai fi girman allura ba, wallahi sai ya zo da shi ranar alkiyama. Haka wani sahabi ya tashi ce, ya Rasulullah, abinda ka faɗa haka ake nufi? Ya ce, to karɓi muƙaminka da ka bani, ba zan iya ba. Maza Allah ya ce to shi ne dai wanda ya ga zai yi yayi, wanda ya ga ba zai, wanda ya ga zai yi da yawa, wanda ya ga zai yi yayi, wanda kuma ya ga ba zai yi ba ba zai ba. Kaga ba zai yi a baka mukami ka yi amfani da mukamin wajen cin dukiyar al'umma ba. Dole sai ka zama hafizun mai amana, wanda kuma duk aka jarraba shi aka ga rashin amanarsa, to bai halatta mutane su sake kuma su ƙara ba shi dama ba, so da ya zama maha'inci. Allah ma kuma baya son maha'inci. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
To lalle Allah maɗaukacin sarki baya son masu ha'inci. Duk mai ha'inci Allah baya son sa. To ta ku kuma za ku so wanda Allah baya so? Cikakken mumini kuma ba zai zama maha'inci ba, kamar yadda ya tabbata a cikin Almuwatta ta Imam Malik bi sanadin mursal Daga Safwan ibn Sulaim al-Madani, Allah ya ji kansa da rahama, Abdun Salih Imam, yake cewa rafa'ahu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ce arsalahu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa yutba'u al-mu'minu ala kulli khallatin ghayra al-khiyanati wal kadhib. Yawanci idan kaga mummuni da wata ɗabi'a, to yawanci a haka ya taso, a haka aka halicce shi, amma banda abu biyu, ha'inci da ƙarya. Wani ha'inci wallahi san zuciya ne ke sa a ha'inci, amma ba wanda aka halitta da ɗabi'ar ha'inci a tare da shi, haka ƙarya. Sannan ya zo a cikin hadisi Abu Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka tambayi manzo Allah sama, aka ce ya Rasulullah, ayakunu mu'minu jabanan? Ana iya samun mumini mai tsoro, matsoraci? Manzo Allah ce akan iya samu. Aka ce to ayakunu mu'minu bakhilan? Akan samu mumini kuma mai rowa? Manzo Allah ce eh. Aka ce to amma maƙaryaci fa, ayakunu mu'minu kazzaban? Ana samun mumini maƙaryaci? Manzo Allah ce a. Da haka ha'inci da ƙarya zai wahala ka samu mumini da su. To dole shugaba ya zama mai amana, ba zai taɓa dukiyar kowa ba, kuma ya zanto ba zai amfani da wannan ikon wajen rarraba kan mutane ba, ko kuma wajen ɗaukar haƙƙin wasu ya ba wa wa'yansu. Duk da cewa a cikin larura ta jagoranci dole ne sai ka kusanto da wasu sama da wasu, saboda dalilai masu tarin yawa. Wataƙila saboda waɗannan su suka fi cancanta da su hidimta wa al'umma, a ƙarƙashin hidima kuma su samu wani abu, ko kuma saboda waɗannan su ka sani, su suka fi kusa da kai. Shi yasa a Shehu Abdullahi, Allah ya ji kansa da rahama, da ya taƙaita siyasa da jagoranci, ya ce ita siyasa abin da ta ƙunsa shine ka kyautata wa na kusa da kai, ka janyo na kusa da kai, kuma ka yi wa na nesa adalci. Don haka kaga idan mutum ya samu jagoranci, sai kawai wani malamin shi ya faɗo masa a zuci, ya ga wannan malami nasa yana da amana, yana da kaza, yana da kaza, ce a janyo shi, malawana na baka mukami kaza. Ba za a ce to ragowar malamai dole sai ya biya ba su ba. A wannan shi na kusa da shi ne, watakila iya damar da yake da ita kenan. A watakila ya matsa ne ya ga wani ɗan siyasa mai matuƙar gaskiya da amana, dama ya jima da ƙaunar wannan ɗan siyasa, sai ya janyo shi ya bashi wani mukami. Kaga shi wannan ɗan siyasa a dama zai ta, shi yasa zaka yi ta addu'a Allah ya sa wane ya ci, saboda la'alla in ya ci zai tuna da kai. Lokacin da sai na Usman ya hau, sai ya sassauke dukkan mafi yawancin wanda sai na Umar ya raɗa, sai ya naɗa nasa. Da aka tambaye shi ya ce saboda su na fi sani kuma nake da iko a kansu fiye da wa'ancan wa'anda ba ni na naɗa su ba. Kuma ba wanda ya ce da sai na Usman a cikin mutane na gari akan wai dan me yasa ya haka. Sai na Aliyu da ya hau, gashi an kashe sai na Usman, gwamnonin da sai na Usman ya naɗa ba wai laifi suka yi ba ko ba, amma sai na Aliyu da ya zo da ta siyasa duk sai ya sassauke, sai ya sake naɗa wa'ansu. To wannan ba a ƙirga shi a matsayin cin amana. Cin amana shine ka ɗauko mutumin da ba zai iya abu ba, ka tunkuɗe waɗanda za su iya shi, kuma ka ɗora shi a bigiran sa, ko kuma ya zama ka zama mai tsabagen san kai, ya zama kai sai naka ina ka kawai. Shi yasa za ka ga waɗanda duk suka ci gaba a jagoranci, to suna ƙoƙari su sa nutsuwa su ga waye idan aka ba shi muƙami zai iya tsinana wani abu. Wani lokacin ma shi yasa za ga ana advertising, a ce duk mai buƙata ya zo, a saka kwamiti mai ƙarfi ya zo ya yi bincike, ya yi interview, sa'an nan kuma a tantance, sannan kuma an tashi ma a fara gwada mutum, in an ga kamun ludayinsa sannan sai a bashi dama. Wannan inni hafizun, lalle mutum sai ya zama amintacce. Sannan duk amanan mutum sai ya zama ba yana da ilimi da masaniya akan yadda ake gudanar da jagoranci. Mu kuskuren da muke yi kawai, wane mai amana ne, wane yana da kirki, don haka ya kamata mu sa shi a gaba. Aiko in mun sa a gaban muna ganin sakamakon sawa a gaba. To da haka nagartarka ta addini ba wai ita take nuna dole zaka iya jagoranci ba. Duk nagartarka ba kai Abu Dhar ba Al-Ghifari, wannan maza su ake cewa sama bata taɓa lulluɓe wani mutum ba, ƙasa bata taɓa ɗaukar wani mutum da ya kai gaskiyar zance na Abu Dhar.
Allahu akbar.
Asdaqu lahjatan min Abi Dhar. Amma da ya zo maza Allah yake cewa innaka lan tutiqaha, ba za ka iya wannan jagorancin ba.
Innaha amana, amana ce, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Kuma ranar alkiyama mafi yawanci wanda aka ba su appointment sai sun zo sun kunyata, sun wulaƙanta, kuma sai sun yi nadama. Illa man akhadha bi haqqiha, sai wanda ya karɓa da haƙƙi kuma ya tsaya yayi abin da ya dace. Kai kuwa ba za ka iya ba. Mazala ya hana shi, ya ce in dai ko ku biyu ne kaka yadda kai shugabanci, saboda yana da nasa raunin. Wannan kuma wataƙila halitta ce, ba wai ha'inci ne da shi ba, amma halitta ce, la'alla yana da sauƙi da yawa ko yana da tsauri da yawa ko wani abu makamancin haka. To don haka dole sai mutum yana da masaniya wajen daidaito. Idan mutum yana da amana kuma yana da ilimi akan tsarin jagorancin, to ya cancanta. Amma idan wani ma ya zo irinsa, sai ya zama wannan ya ɗari wannan a ilimi ko wannan ya ɗari wannan a amana, to ana dubawa da ilimi da amana wanne aka fi buƙata. Kowanne ana buƙatar su, don ba zai yi ku samu mai amanar da zai zo ya dinga tara dukiyar ku kuma bai san yadda zai yi da ita ba, sai an gama kuma ya tafi ya bari wani maɓarnacin ya zo kuma ya banzatar da dukiya, sai ya zama shi ya taimaka an sace dukiya kenan. Shi bai ci ba, shi bai bayar a ci ba. Ko kuma ku samu mai ilimi da sanin yadda ake jagoranci, amma fa kuma ya san yadda ake sace kuɗin mutane. To amma in ya zama dole mai ilimin ya fi, saboda sanin yadda ake siyasantar mutane da jagorantar mutane ya fi muhimmanci fiye da komai. Saboda za ka samu wani, musamman a irin wannan yanayin da muke ciki na lalacewar al'amura, ya zama da yawa daga cikin jagoranci ya fada hannun mutanen da suke da ƙarancin tunani. Da akwai maza sama ya gaya mana, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Musnadil Bazzar da kuma Al-Mu'jam na Imam Tabarani, Ibn Hajar ya kashi a cikin Fathul Bari wa sakata anhu, wanda yake wannan hadisin la yanzilu an darajatil hasan insha Allah, daga Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Badiru bil mauti sittan." Ku yi ƙoƙari ma in za ku iya riga mutuwa, in za ku iya riga, wato ku mutu kafin waɗansu abubuwa guda shida su bayyana. A cikin maza sun ce imratu sufaha, lokacin da zaka ga masu ƙarancin tunani ne suke jagoranci. Imratu sufaha wa bai'ul hukum, da lokacin da a dinga sai ka biya kuɗi sannan a baka mukami. Wa kasaratu shurat, da yawan 'yan doka da jami'an tsaro. Wa qati'atur rahim, da yanke zumunci. Wastighfafun biddam, da kuma wasa da lamarin jini. Wa nasha'an yattakhizuna alqur'ana mazamir yuqaddimuna man yughanni lahum, da kuma matasan da za su mai da alqur'ani ya zama kawai waƙa ce, sai dai kawai a rera shi, amma magana a fahimce shi a aiki da shi, wannan kuma duk bata taso. Haka ya zo a cikin Al-Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a wata kissa da ta faru, wani mutum da yake da bako. To a gidansa akwai wata karya wacce take da ciki daidai da cikin haihuwa. Sai karyar ta ce, "Yau ba zan yi haushi ba don kar in tada hankalin bakin mai gidana." To sai 'yan kwikwiyon da ke cikin kare suka dinga haushi. Sai Allah ya isar da sautin mutanen gari, duk suka ji. Sai aka zo aka taru ana cewa, "Me ya faru? 'Yan kwikwiyo kuma suna haushi?" Tambahul jira, aljira'u jam'u jarwin. Sai Allah ya wahayi zuwa ga annabin wannan al'umma cewa wannan misali ne Allah ya sanya shi, kwatance ne na wata al'umma da za ta zo, yaghlibu sufaha'uha uqala'aha. Masu ƙarancin tunani za ga su ne za su ɗare madafan iko, su fi ƙarfin masu hankalin da tunanin. Domin yau an mayar da siyasa ta zama sai kana da kuɗi. Akwai mukaman da idan baka zama hamshakin mai kuɗi ba, baka da kuɗin da zaka iya siyan fom ɗin takarar. Duk wanda zai sai fom ɗin takarar shugaban ƙasa sai ya zama gawurtaccen hamshakin mai kuɗi. Sannan kuma ka zo magana kamfen, iya kuɗinka iya shagalinka. Abin har yana nema ma ya zama the most important criteria shine ya zama kana da kuɗi kafin ka gina structure kuma ka iya penetrating har ka samu ka ci. Abu ya zama out of hands. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To dole sai ya zama akwai amana, akwai ilimi. Akwai wa'yansu sifofin da yawa a cikin littattafai na siyasatu shar'iyya, al-ahkamus sultaniya, at-turuq al-hukumiyya, duka an yi bayanin su, wanda ba lokacin da za mu yi bayani baki ɗaya, amma dai wannan mun ɗan faɗakar ne sakamakon zuwan waɗannan sifofin guda biyu, inni hafizun alimun. Sannan akwai ƙarfi ma, dole ya zama kana da ƙarfi, ƙarfi na hankali da tunani, ƙarfi na zartarwa, ƙarfi na tsari, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ƙasasi, inda 'yar gidan wannan dattijo ta ba wa mahaifinta shawara akan ya ɗau Annabi Musa ya ba shi amanar kulawa da dabbobinsa.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ta ce domin mafi alkhairin wanda za ka ɗauka ka biya shi ya maka aiki ya kula maka da amana, to ya zama alkawi, wanda yake da ƙarfi. Shi yasa idan mutum yana da tawaya ta jiki ko ta ƙwaƙwalwa, bai kamata a zaɓe shi ya shugabanci ba, a bar shi ma da shugabancin jikinsa mana. Yadda za ga zaluncin wasu shugabannin Afirka kenan, mutum sai ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, ya kai shekarun da zai ci tenuwarsa, ya ci tenuwar 'ya'yansa da jikokinsa da 'ya'yan jikokinsa da tattaɓa kunnensa, ba shi da kyakkyawan lafiyar da zai iya ma jin daɗin rayuwar ma, ballantana kuma ya zama sababin jin daɗin rayuwar wasu. Amma mutum ya mai da mulki ya zama kamar gado, in ya gama kuma ya nemi matarsa ko kuma ɗansa ko kuma wani na kusa da shi don ya ga shi zai ci gaba da yi. Wanda kuma wannan shine abin da ake so a sunnanta mana a ƙasashenmu. Da ka sauka daga kan wannan muƙamin, sai wani ya buɗa maka, kai kuma sai ka tafi wancan, shi kuma sai ya dawo ya wancan. A haka a haka sai ka ga ya zanto alfi'a alhakima ta zama wata fi'a ce guda ɗaya, wanda kuma can inda muka ɗauko demokuraɗiyya su kuma ba haka suke. Duk lokaci canja sabon zubi ake, kuma idan mutum ya tafi ya tafi kenan. Yanzu ina Condoleezza Rice, wa yake ƙara jin maganarta? Ina Albright, wa ya ƙara jin maganarta? Ina Hillary Clinton, wa ya ƙara jin maganarta? Yanzu Obama ya zama normal mutum kamar ba abin nan ba. Mu kuma yanzu duk in har ka shiga wannan cycle ɗin, to kuma shi kenan, daga wannan sai ka sauka kai wannan, daga wannan sai ka sauka kai wannan. Wannan yana ƙara zama ƙalubale ga jagororinmu da 'yan siyasarmu. Ya zama wajibi a dinga breeding ɗin sababbin jini masu ƙwaƙwalwa, masu imani, masu addini, kuma a yi haƙuri a ɗauki dogon zango ana planning har izuwa lokacin da Allah zai sa mu samu shugabannin da suna da iyaye da masu tsawatar musu, ba shugaban da zai zama shine mai jam'iyya a hannunsa, shine mai dattawa a hannunsa, shine mai malamai a hannunsa, wanda ba wani wanda zai isa ya kira shi ya tsawatar masa. Dole sai ya zama shugaba akwai dattawa a kusa da shi wanda za su iya kiransa su ce a hirɗinka kakka kuba, kuma ya zama ba sa jin tsoronsa saboda ba sa neman wani abu a wajensa, ya san sun fi ƙarfinsa. Amma a ce shugaba shi ya mamaye komai, kowa aljihunsa yake, to fa shi kenan, in ya ɓata kowa ya ɓata. Idza kana rabbul baiti bidhiffi dariban fashimatu ahlil baiti kulluhum raqsu. Allah ya sa mu dace. Wa kadhalika makkanna li Yusuf.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Allah ya ci na'am, ci gaba, ƙara, ci gaba.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf, kamar yadda muka yi wa Annabi Yusuf ni'ima ta tserar da shi daga kurkuku da kuma kusanto da shi zuwa zuciyar wannan sarki, makkanna sai muka bashi iko da dama a cikin ƙasar Misira. Ya tabawwa'u minha haythu yasha, yana wato zama ya sauka a duk inda ya ga dama. Duk inda Annabi Yusuf ya ga dama alaihi salam zai sauka ya zauna. At-tabawwu shine ittikhadul makani Lil bau'i ay lirruju'i, inda in ka je nan zaka dawo. Shine in an ce tabawwa'a almakana manzilan, ya riki waje ya zama nan ne, in ya je ya dawo to nan zai zo. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya Annabi Musa da Haruna, an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan. Shi yasa yawancin an faɗa sai kuma an yi magana gida a ƙarshe. Ya tabawwa'u minha haythu yasha. To asali kamar za a ce zai gina gida a duk inda iso, ta yadda in ya je ya gama larurarsa zai dawo wajen. To amma ba haka ake so ka fahimta ba. Abin da ake so ka fahimta shine duk wanda ya gina waje ya zama mallakinsa ne, in ya gama abin da yake yi ya dawo, ba wanda yake hana shi ya koma wannan wajen. To daidai yake da a ce maka ya tabawwa'u min ha haisu ya sha, yana yin yadda ya so a cikin Misira. Kamar yadda mai gida in ya gina ya je ya gama lalurorinsa, ba wanda zai hana shi shiga gidan ya kwana. To da haka wannan kinaya ce ta tasarrufi a cikin Misira yadda yake so, saboda an ba shi autonomy, ya zama full autonomous, yana cin gashin kansa, ofishinsa is answerable to ofishin sarki, kuma shi kuma sarkin yana sauraron mai Annabi Yusuf zai. Da haka ba wani perm sec da sai perm sec ya yadda, sai board governing council sun yadda, sai board sun sa hannu. Annabi Yusuf shine komai. Wani procedures ko wani process shine process, shine procedures. Ko ka san duk wanda aka yi haka, ai an gaba masa komai. Da fa a cikin rijiya yake, aka fito da shi, aka bar shi a iya cikin gida, aka mai da shi kurkuku. Yanzu kuma ga Misira ta zama tasa, su ne da Misira gabaki ɗaya. Haisu ya sha, duk inda yake so. A kirar Ibn Kasir kuma haisu na sha, duk inda muka so Annabi Yusuf ya shiga zai shiga. To in ka ce haisu ya sha kira aljumhur, to ai sai da mashi'an mu dai mashi'arsa take aiki. Da haka da kira'ar jumhur da kuma kira'ar Ibn Kasir duka ɗaya ne. Musibu bi rahmatina man nasha, mukan samu wanda muka ga dama da rahamar mu. Wala nudhi'u ajral muhsinina, kuma ba ma tozarta lada da sakamakon mutane masu kyautatawa. Annabi Yusuf ya kyautata, kuma shi ma mun kyautata masa. Kamar yadda Allah ya ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, duk waɗanda suka kyautata a duniyar nan to Allah zai gwada musu ladan kyautatawar a komai. In ka kyautata a karatu, ƙarshen ka zai kyau. In ka kyautata a jagoranci da siyasa, ƙarshen ka zai kyau. In ka kyautata a samartaka ka, ƙarshen ka zai kyau. In ka kyautata a wurin hidimta wa al'umma, in ka kyautata a wajen kasuwancinka, wala nudhi'u ajral muhsinin. Kamar kuma yadda a lahira in ka yi dan Allah, wala ni'ma darul muttaqin. Ku duba hatta a iya duniya ma kawai, ku duba Nelson Mandela, iya sakamakon da Allah ya masa a duniya, ya kamata mutum ya ƙara sakankancewa da al'amarin Ubangiji, saboda ya tsaya ya hidimta wa al'ummarsa, tare da cewa bai musulunta ba. Allah ya ji kan Ahmad Deedat da rahama, duba da irin gwagwarmayar da ya je ya ziyarce shi ziyara ta musamman, ya rubuta masa wasiƙa, ya ba shi dama suka zauna, ya tattauna da shi, ya tattauna da shi, ya gwada masa wannan duk ƙoƙarin nan da kake yi, mu haka addini ma ya ce mana lallai mu, kuma duk ya gamsu. Sai da aka kai gaba ƙarshe wanda ya kusa ya sadu da matarsa, ta ga alamar dai mutumin nan musulunta zai, ta tashi zaman gaba ɗaya. Kamar yadda wanda ya zantar da ni wannan maganar yayana ne kuma amini na a karatu, lokacin da yake wallafa kundinsa na digirin digirgir na uku akan Ahmad Deedat lokacin muna Madina, to ya tafi har can Pretoria, garin da Ahmad Deedat ɗin yake, kuma ya samu zama na tsawon lokaci da Yusuf, Allah ya gafarta masa, ɗan gidan Deedat ɗin, kuma aka bayyana, aka bashi kundaye, hatta wasiƙar ma ya ganta, kuma ya ji labarin hirar da suka yi. Shi ya gaya mun, kaga isnadin tsakanina, shi haddasani Dr. Nur, shi kuma haddasahu Yusuf, shi kuma an mahaifinsa. Haka isnadi ne muttasil.
Gaskiya.
To ko a duniya in ka kyautata, kai hatta 'yan siyasar mu a yanzu, abinda su Sir Ahmadu Bello suka yi, Allah ya gafarta musu, wanda na tabbatar da Muna fata Allah ya karɓi shahadarsu, su Sir Abubakar Tafawa Balewa da su Aminu Kano, Malam Aminu Kano, da suka mutu ma a gadon su na rashin lafiya. Na tabbatar da da za a gwada musu irin addu'ar da suke sha a yanzu da kuma irin ƙauna da suka samu ta mutane, za su gwammace halin da suke ciki a yanzu akan a dawo da su. To amma ka duba 'yan siyasar mu na yanzu, mutum ya sace kuɗin al'umma amma ya gaza investing ɗin dukiyar ma a cikin al'umma ta yadda al'umma za ta amfana. Sata ta rashin tunani, ta rashin hankali. Sannan kuma ƙarshe Allah ya zo ya sa mutum a wata kurkuku a duniya ta ƙuncin zuciya, ya mutu da wulaƙanci da baƙin ciki, sannan kuma ije i game da Allah. Da yawa wasu sun saci kuɗin kuma yanzu sun ma bar ƙasar, sun kasa dawowa, saboda tun a duniya Allah ya cuna musu karnukan da za su hana su nutsuwa. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka muke ɗora wasu azzalumai akan wasu azzaluman, azzalumi ya gana wa azzalumi azaba. Idan kuma Allah bai ɗora maka azzalumin ba ma, sai ka yi siyasar ka ci kuɗin al'ummar kuma ka kasa shigowa cikin al'ummar, sannan kuma ka zo ka mutu, ka zo ka gamu da bala'i a cikin kabarinka. Ka ci, ka sha, ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa, to yanzu me ya rage ka zaɓa in ba farali da nafila ba? Allah ya sa mu dace. Na'am. Wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu. Kuma tabbas wallahi lada da sakamakon da Allah zai bayar ma a lahira ga masu kyautatawa shi yafi alkhairi ba ga waɗanda suke muminai, wa kanu yattaquna, kuma suka kasance suna kiyaye dokokin Allah. Na'am.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
To yanzu an shiga gaba ta kusa da ƙarshe a tarihin Annabi Yusuf. Yanzu Annabi Yusuf ya karɓi jagoranci, kuma fassarar da ya ta mafarki al'amura sun fara gudana. Yanzu kuma an wayi gari abinci ya fara yin ƙaranci, sai wanda aka adana, wanda kuma gwamnati ita take da proper control a kansa. Da haka sai ya zanto daga wuri-wuri. Shi yasa wasu ka ce ij'alni ala khaza'in al-ard din ba ma wai iya Misra ba, ga baki ɗaya duka ƙasar baki ɗaya ko ma ina. Don haka su ƴan uwan Yusufu suna ƙasar Sham ne, amma kuma dole sai sun zo Misra su nemi abinci. Waja a ikhwatu Yusufa, sai ga ƴan uwan Annabi Yusuf sun zo daga ƙasar Sham, sun zo garin da Annabi Yusuf alaihi salam yake jagoranci domin neman abinci. Ai ja'u ila Misra lamma asabahumul qahtu, tunda su a garinsu ba a samu wannan guidelines din na cewa ga yadda za a yi ba. Da haka yanzu dole sai sun zo domin su samu su yi supplying, su nemi abincin da za a kai inda suke. To sai gashi sun zo domin su nemi abinci su kai wa danginsu. Waje a ikhwatu Yusufa fadakhalu alaihi, to sai suka je wajen shugaba, wajen minista kenan, domin su yi rijista akan suna neman abinci. To daga wannan ofis an kai ka wannan ofis, ƙarshe an je sai an sa hannu shi na sai shi shugaba overall kenan ko ya saka hannu domin a ba da abinci. Kaga in yanzu ne takarda kawai za a miƙa, da an miƙa takarda shi kuma ya duba takarda, ya buɗe fayil ɗin, ya ga sunan wane da wane da wane da wane, ga biodata ɗinsu da komai, zai gane cewa waɗannan mutane na ne. To in kuma ma ido da ido daidai suna shiga, fa'arafahum, take sai Annabi Yusuf ya gane su. Wahum lahu munkirun, su kuma ba su gane shi ba. Ai la ya'rifunahu, domin asalin ankara shay'a idza lam ya'rif, idan mutum bai san shi ba kenan. Wahum lahu munkirun. Na'am.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم، قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم، ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
To nan Annabi Yusuf ya aka ya gane su? Saboda yana da firasa.
Lura sosai da tsinkaye, domin an yi shekaru masu tarin yawa, amma duk da haka ba su ɓace daga zuciyarsa ba. Yana ganin su, ya amfani da waɗansu alamomi, Allah ya ganar da shi su, ko kuma Allah ne ya masa wahayi cewa waɗannan su ne ‘yan uwanka. To da suka shigo, Annabi Yusuf ya aka bi normal procedures, aka bi dukkan hanyoyin da ake bi wajen a sallami mutum. To sai Allah ya ce walamma jahazahu, lokacin da Annabi Yusuf ya gama haɗa musu dukkan abin da suke buƙata, bi jihazihim, ya tattara musu iya abubuwan da suke buƙata. In aka an ce jahaza, ma'khudhun ne min al-jihaz. Al-jihaz kuma shine ma yahtaju ilaihi al-musafir, abin da matafi yake bukatuwa zuwa gare shi. Da haka jahazahu bi ma'ana kai setting din mutum da abubuwan da yake buƙata. Jahazahum bi jihazihim, ya gama kintsa musu abubuwan da suke buƙata, sun zo sun lissafa abubuwan da za a ba su na abinci, an tattara musu gaba ɗaya. To amma sai bai sallama musu abin ba tukuna, kuma ba lallai ya zama wai shine da kansa ya musu aka, wataƙila yaransa ne suka yi musu. Sai Annabi Yusuf ya ce to ituni bi akhin lakum min, sai ke cewa ituni bi akhin lakum min abikum. To ina so in ba ku wata doka da ƙa'ida, lallai ina so ku zo min da ɗan uwanku wanda kuke uba ɗaya da shi. Wannan yasa aka ce ashe shi wannan ɗan uwan da Annabi Yusuf mahaifiyarsu ɗaya, kamar yadda littattafan tarihi suke faɗa, ko kuma bi akhin lakum min abikum, domin nuna yadda uban yake ji da shi tun bayan tafiyar Yusuf, ɗan lelan baban. A'a, sai suka yi ta mamaki, ya aka yi sarkin nan har ya gane cewa muna da wani ɗan uwa ɗan lela a wajen babanmu, kuma me yake so ya yi mana idan mun zo da shi wannan ɗan uwa namu? To sai Annabi Yusuf ya ce ala tarawna anni ufil kaila, ba ku gani a al'ada ta shine in ka ba da kuɗi zan cika maka ma'auni ba, ba na tauye ma'auni. Wa ana khairul munzilina, kuma ba ku gani ne mafi alheri masu ba da masauki ba, da kuka zo na ba ku masauki na kyautata muku mu'amala, to idan kuka sake dawowa da ɗan uwan nan naku zan ƙara ba ku masauki kuma zan kyautata muku mu'amala. Na'am.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Ya ce to fa in lam ta'tuni bihi, in kuma kuka ce ba za ku zo min da shi ba, fala kaila lakum indi, to kar ku sa ran ma wai za ku zo in ba ku abinci, ba za mu ba ku ba, ba zan kuma siyar muku ba. Ai falaisa lakum indi ta'amun akiluhu lakum wala taqrabun, kan ma ku kuskura ku tako kafa ku ku kusanto wannan ƙasa ta Misra. Da haka wannan ita ce ka'idar da na baku. Wannan shine abin da Annabi Yusuf ya gaya musu, ya tsoratar da su, ya musu siyasa ta lalle sai sun dawo. Wannan shine a yaren siyasa ake ce masa warqatu daqt, shine ka samar da wani yanayi wanda zaka tsorata wani da kake so ka samu wani abu a wajensa a siyasance ta hanyar haska masa cewa in bai kaza ba to akwai abu kaza kai ma da zaka yi. A yaren siyasa haka suke ce mata. To sai ba su wannan waraqatu daqt din, kuma sai ta yi musu da hankali. Me suka ce?
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu, sai suka ce sanurawidu anhu abahu, ai sanuhawilu abahu, za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu tattauna da mahaifinsa, mu rarrashe shi ya ba mu shi mu taho da shi. Wa inna lafa'iluna, kuma lalle muna baka tabbashewa wato lalle za mu zo da shi kamar yadda ka nema. Na'am.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Wa qala li fityanihi, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya gaya wa Lifitiyanihi, 'yan ofis ɗinsa, ma'aikatansa. Wannan a ƙira'ar a jumhur kenan. A ƙira'ar wannan, a ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Hafsu an Asim da kuma Khalaf, kufiyun ma'ada Shu'ba, su ne suka karanta lifitiyanihi ala wazani ikhwanihi. Ƙira'ar jumhur kuma wa qala lifitiyatihi, sai ya gaya wa yaransa da suke kama masa aiki, ij'alu bida'atahum fi rihalihim, ku ɗauki kuɗin da suka kawo, ku saci idansu, ku shammace su, ku mayar musu da kuɗin cikin buhunhunan da aka auna musu kayan. Saboda haka abin da nake so ku yi kenan. La'allahum ya'rifunaha, wataƙila za su gane cewa an dawo musu da kuɗin idan qalabu ila ahlihim, in suka koma zuwa ga iyalansu, in suka buɗe kayan za su gani, tunda kuma mutane ne da suka fito daga babban gida, za su ce lalle wajibi ne su sake dawowa don su mayar da wannan kuɗin, za su ce mantuwa aka yi kenan. Wannan kuma wani set up ne na musamman aka shirya musu, saboda watakila za su iya cewa kai gaskiya yaron nan kaza, gaskiya kaza, gaskiya kaza. To ya tabbatar da cewa tun da gidansu ne kuma ya san tarbiyyar gidan, mahaifinsu ba zai bari su zauna da haƙƙin wasu ba. Kuma wannan ya nuna kenan kamar kun san dama tsarin kasu ciniki ya ɗauko matakai daban-daban kafin a kai ga ka ba da kuɗi a baka kayan kuɗi. Da tun ana yin ban gishiri in baka manda, kai za ka zo da wani abu da ake da buƙata, kai kuma sai a baka abin da kake buƙata. To a zahiri kamar haka ne, kafin daga baya kuma aka koma amfani da waɗansu abubuwa kamar irin su wuri da waɗansu abubuwa da suke nuna alamar a baka abu na kima kaza, kafin daga baya kuma aka zo ana amfani da asukak almadruba, wato kuɗi da ake buga su ya zama gwamnati ita take controlling ɗin kuɗin, wanda kuma asali ma su kansu Larabawa sun ci gaba da amfani da wanda gwarawa suke yi. Da haka aka yi tun lokacin sai na Umar, lokacin ƙarshe ala lokacin Abdulmalik ibn Marwan ne aka fara buga kuɗi a daular musulunci, amma da duk waɗanda ake zuwa da su ne. To wannan bida'a ce, ba mal ba ne. Sai ce ku sanya wannan abin da suka kawo a matsayin kimar abin da za a ba su, ku mayan musu da shi cikin buhunhunansu, domin watakila in sun je za su gane sai su dawo. Na'am.
وقال لفتيانه فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل، فقالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا، فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Barakallahu fik. To Alaramma, kamar mun zo wata gaba mai muhimmanci wacce take da alaka da waɗanda da ayoyin da za su zo a gaba. Ina ganin sai mu dakata a nan, mu tsaya a aya ta 62, sai mu tashi daga aya ta 63 wacce Alaramma ya karanta mana, domin mu ji kuma menene ya kasance bayan Annabi Yusuf ya ba su wannan ka'idar. Shin da suka je gidan me ya faru, kuma ya aka yi daga baya da suka dawo wajen Annabi Yusuf? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. A kafin mu rufe da addu'a, ga ci gaba da sanarwa akan taimako da agaji da ake bayarwa na marayu. A yau 9 ga watan Ramadan, a karatun dare aka ce akwai Hajiya Hadiza Gidan Igwai ta ba da taimakon marayu ₦20,000. Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Sannan akwai wani bawan Allah da bai faɗi sunansa ba, shi kuma ya ba da turmin atamfa ɗaya. Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Sanar daga Alhaji Halluru na Baba Magayakin Arkilla, former controller na Nigerian Correctional Services, Prison Service kenan, shi kuma ya ba da naira miliyan 2, ya ce shi ma a sa asusun marayu. A Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Waɗanda duk suka taimaka Allah ya ba su lada, Allah kuma ya karɓa musu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم نحن عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك.
آمين.
ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك.
آمين.
نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا، وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم، ودارك دار السلام، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
آمين. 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 آمين.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا.
آمين.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا.
آمين.
اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا.
آمين.
إنا تبنا إليك فاسترنا.
آمين.
إنا تبنا إليك فاسترنا.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
Ngora yana complain.